بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gashi bisa yardar Allah da kuma ikonsa, ya so, ya yarda, ya aminta, ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafin sa mai tsarki Alƙur'ani. Fata abinda ake karantar da mu yau da kullum, Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Laraba, 30 kenan ko? Inda ba wani labari. An gan shi? To alhamdulillah. Masha Allah, tabarakallah. Ɗaya kenan ko?
Ai ya tsaya, ai yau ake
Wannan kuka dama lissafin. Ranar 30 ga wata, ka ce ma an gan shi ko ba gan shi ba? Ai labarin shi take. Ai dai 30 ne, to 30 ne kawai. Ai da aka ce ma an gan shi ne, to alhamdulillah, je nake ne. Ka je ka. Za a yi ƙoƙarin kiyayewa insha Allah. In dai ranar 30 ce, to kama ka ce ma an gan shi. Yawwa, in dai 30 ne. Ko ka gan shi ko kar ka gan shi dai lissafin ya cika. Insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu gane. To haka kenan yau 30 ga watan Muharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1443, wanda ya zo daidai da 8 ga watan 9, watan Septemba kenan, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2021. Idan ba manta ba, 'yan uwa, muna karatu ne a cikin Suratul Baqara. Karatunmu da ya gabata jiya, mun kwana a cikin shafi na 9, a kuma ƙarshen aya ta 60 daidai, faɗansa madaukakin sarki: wa idh istasqa Musa liqaumihi fa qulna idrib bi asaka al-hajar fanfajarat minhu ithnata ashrata ayna qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Wanda yau bisa ƙarfin ikon Allah ta'ala za mu tashi doron aya ta 61: wa in qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahid, ila akhir al-aya insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟
Haka.
اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم.
Na'am.
وضربت عليهم الذلة والمسكنة.
Na'am.
وباءوا بغضب من الله. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق.
Na'am. Na'am.
ذلك بما عصوا
Cika lada matsalar daga can ne. Ina sai a je a kankare. Now Allah ta'ala ya ce wa in qultum, ku tuna ya ku taron Banu Isra'il lokacin da ku ɗin kuka ce ya Musa, ya kai Musa, lan nasbira ala ta'amin wahid, mu fa ba za mu iya jure ma cin abinci kala ɗaya ba. Kawai shi kenan, illa iyaka a baka soyayyen nama ka haɗa da zuma kawai, daga nama sai zuma sai ɗan ruwa, to ina za mu je? Ai ba mamai ko ba wani abun nan. Ana buƙatar canji, a riƙa canza nau'ukan abinci kala daban-daban, a ci wannan yau, a ci wannan gobe, gata a ci wannan. Kai ka san ƙoshi ya kai ƙoshi. Da ka ga ana cewa abinci ɗaya kullun shinkafa, kullun shinkafa, arziki ne yayi. Amma alaji ha kai da yi sha'ani. Suka ce ba za mu iya jure ma cin abinci ɗaya tallin tal ba. Musa ya ce o'o, to me kuke nufi? Me kuke nufi? Suka ce dalilin mu shine, ko abin da muke nufi shine, fad'u lana rabbaka, ka roƙa mana Ubangijinka, yukhrij lana, ya fitar mana da mimma tumbitul ard, daga abin da ƙasa take tsirarwa. Ita kaza ai ba tsirar da ita ke ba daga cikin ƙasa ai kyankyasa ta yake, mu kuma na buƙatar wanda yake tsira daga ban ƙasa. Yukhrij lana mimma tumbitul ard, ya fitar mana da abin da ƙasa take tsirarwa. Wani kamar me? Min baqaliha, abin da ya shafi irin dangin su buqul. Menene buqul? Su ne ababen da suke yin ƴaƴa tuma-tuma, amma a ƙarƙashin ƙasa ba a ban ƙasa ba. Kawai sama za ka iya gani mene? Ganyen kawai za ka iya gani. Irin su dankalin, rogo, doya, makani, eh? Gyaɗa ba ta cikin layin ɗan uwa. Gyaɗa ba ta ciki saboda me? Ai masu tada, masu yin gabjejen ɗan haka nan wanda kuma za a iya mai da shi ya zama gari. Wanda zai zama abinci, amma gyaɗa ai ba ta daga layin da za ka sa waɗannan na buƙul. Allah ya samu fahimta. Irin abin da shafi dai doya, dankali, makani, rogo da sauran ababen da waɗannan su ne muka sani nan. Idan ka je wasu yankunan za ka samu sun sha bamban, ba su ba ne. Shi kan shi dankali nau'i biyu ne. Akwai dankali wannan normal naka dankali, akwai kuma dankalin Irish. Ko ka ce dankalin Irish, ko kuma ka ce dankalin mene? Dankalin Turawa. Duk dai Bature bai da wani dankali. Eh, duka dai na Allah ne, Allah ke tsirar da kayan sabon ƙasa. To waɗannan ababen duka na daga cikin abin da ake cewa buƙul. Suka ce to irin ire-iren waɗannan muke buƙatar a fitar mana. Wa qithaiha, sai kuma masu zuba yaɗo su saki ɗan abin ƙasa rushe shi, rindume mai narkeke, irin suwa, irin su kabewa, irin su kankana, irin su hoji, irin su guna. Kai, guna ba abinci bace ba. Guna ba abinci bace. A dai sake lissafi. Eh, amma dai ba abinci bace ai. Su kuma abinci suke nema. Kai kana cin guna ne malam? A yau kaji ka kuma mu in ka ji an ce guna, ai guna shanu ake magana. Ina ana magana abin da ya shafi irin su kabewa, irin su kankana, irin su ƙwarya. Ka gane ai. Da mu je guna ɗin tunda kai tsoho ne dole ka faɗa. Na'am, ana raɓa da ita. Irin su mado. Wani abu ne kun mado? Eh? Shamman to, irin su shamman da makamantansu da alaji. Duk abin da ka iya ganewa shi ake nufi. Wasu, eh? To wai shi shamman ɗin shine mado ɗin? Malo. To na gane shamman kenan, na san shi kam. Wannan abu ne mai ƙanshi mai daɗi. Tsabar ƙanshi amma eh? Eh, ƙanshin shi ya fi daɗin shi abun nan. In ana yanka za ka ji miyanka har nima yake tsiyaya. So tsabar daɗi ko kuma ƙanshin, amma sai ka sa bakinka ka ji shi shakaf salaf ba daɗin komai. Eh, to ire-iren waɗannan su ne abin da ake ce ma mene? Iqa min baqaliha Buqul waɗanda ke sakin ƴaƴansu a ƙarƙashin ƙasa. Qissa su ne waɗanda suke sakin ƴaƴansu a ina? A doron ƙasa, saman ƙasa. Wa qumiha, sai abin da ya shafi dangin su tsaba. In aka ce tsaba, shinkafa tana ciki, alkama tana ciki, gero na ciki, dawa na ciki, masara na ciki, maiwa, acca, iburo da makamantansu. Ka gane ai, duk waɗannan suna daga cikin mene? Suna daga cikin fum wa fumi kenan. Wa adasiha, da kuma wake. Wake Alaji, wake, kai ka san wake yayi. Wa basaliha, da kuma ranki da albasa, wacce ita ana buƙatar test ɗanɗano ya fito normal, to a sa albasa. Idan ko ba sa albasa ba, to ka ji ƙanni ko wani abu da bai kamata ba a cikin abinci, amma da an sa albasa, masha Allah, sai ka ji ɗanɗano ya fita daidai. Suka ce waɗannan nau'ukan ababe su suke buƙatar a tsirar masu daga ban ƙasa. Ma'ana sauƙin da Allah ya nema masu, ba sa buƙatar sauƙin, wahala suke so su yi. Kawai Annabi Musa ya ce su to haka ne? Suka ce eh. Haka ne kaɗai an maku ne? Suka ce ƙwarai kuwa. Ya ce a tastabdiluna alladhi huwa adina billadhi huwa khair? Shin yanzu ku din kuna neman istibdali, kuna neman canjin abin da yake mafi kaskanci da wanda yake zama alkhairi? Yanzu kai kaga rogo ya fi kaza? Saboda Allah, kai kaga doya za ta kama kafar kaza? Bari uwa uba a ce maka zogale ya fi kaza. Kawai dai hayaniya ce ne da labari, amma batun a ce wai zogale ya fi kaza, kawai yana ma wa illa iyaka. Haba wani kai dai Allah ne sassauta mana. Atastabdiluna alladhi huwa adna bil ladhi huwa khair? Shin kuna neman abin da yake mafi kaskanci da wanda shi din yafi zama alkhairi? Suka ce eh, haka muke buƙata. Shi to shikenan, ihbitu misran. Mu kula da yadda aka yi tasrifi na misran, wanda duk inda Misra take za ka ga wasali sama ne kawai. Wasali sama ne, ba a mata wasali ƙasa, ba a mata wasula guda biyu, sai me? Sai ita wannan. Aka ce ihbitu misran. Menene dalilin da yasa aka yi tasrifin misran? Dalilin shine kasantuwar kalma din ba tana nufin haƙiƙanin Misra ba ne. Inda tana nufin haƙiƙanin Misra, to ba za a mata tanwini ba, za a kawo ta da matsayin wasali ƙasa, wasali sama guda ɗaya. Mun fahimci abin? Kamar can ya kala ya kuma alaysa li mulku Misra. Mun kula yi, idan ana so a gwada Misra mai suna Misra, to wasali ɗaya ke mata. Amma nan da aka mata wasali biyu, ya gwada cewa ihbitu misran, ay inzulu misran min al-amsar. Ma'ana duk wani gari aka ce Misr na ɗauka ma'anar gari. In ka ce Misr gari, amsar garuruwa. To ma'ana ku je ku samu wani gari daga cikin garuruwa, duk inda kuka gaya muku. Duk inda kuka gaya muku. Kar mu manta lokacin da wannan ƙadiyar ta faru, lokacin da wannan matsalar ta faru, Banu Isra'ila ba suna cikin Misr ba ne, suna cikin yawo ne na tihu, suna cikin yanayin da suke cikin dimuwa, wanda Allah ta'ala ya ce da su 40 sanatan yatihuna fil ard, shekara 40 suna dimuwa. Ashe ba cikin Misr suke ba. To amma tun da ne kuna buƙatar, kun gaji da cin kaji, kun gaji da shan zuma, kuna buƙatar Allah ya tsiran maku abin da za ku yi noma. To shi noma ba a shuka kuma a yi gaba a bata. A samu wani gari, a zaune gari, dole a zaune gari. Shi ne ma'ana ihbitu din, ihbitu misran, ku samu wani gari daga cikin garuruwa, kowane gari kuka gaya maku, to aje can. Fa inna lakum ma sa'altum, duk abin da kuka roƙa an karɓa muku. Ba wahala bace, kun haɗu da ita, eh, kun gamu da ita. Fa inna lakum ma sa'altum, ku kuka roƙa ai an kuma ba ku, inji Allah subhanahu wataala. Allah ce daga wannan wa duribat alaihim dhillah, sai aka buga musu, aka ɗora musu, aka kallafa musu kaskanci, wal maskanatu, da talauci alaihim. Yahudawa na daga ɗabi'a su makaskanta ne alaihim.
Duk yadda kake kallon su da ɗaukaka, in ka gansu za ka gansu a wulaƙance. Kuma duk yadda suke da arziki da kuɗi, idan ka kalli suturar jikin za ka ce matsiyata ne. Saboda in banda iskanci ko iya shegen banu Isra'ila, Alaji, ina za ka ga mutum da miliyoyi amma na yau da gajeren wando? Yanzu saboda Allah, yanzu kai na kana ganin alhajin garin ku yana yau da gajeren wando?
Sai da malam malam.
To amma shi bature ko tiriliyan nawa ya mallaka duniya, to bata sha wuri ba ka gan shi da gajejjerin wandunansa da yawa ma, ba ɗaya ba. Ya yi wanka, ya cakare, ya cashe, ya manne da gajeren wando, wai shi ne ya yi kwalliya ne. Hunta yake ne banu Isra'ila. Wannan ɗabi'a ce, wannan tsari ne da Allah subhanahu wataala ya jarabce su da shi. Allah ce wa ba'u bi ghadabin min Allah, sai suka juya suka koma da wani fushi na musamman daga Allah subhanahu wataala. Zalika, wannan fushi da Allah ya da su ya faru da su ne bi annahum, domin su din kanu yakfuruna bi ayatillah, sun kasance suna kafirce ma ayoyin Allah subhanahu wataala, wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi al-haqq, kuma suna kashe annaba ba tare da annabawan sun yi laifin komai ba. Shin in tambayi mu wannan, dama annabi akwai wani haƙƙin da zai yi ne wanda za a kashe shi? Asalin babu wani haƙƙi da za a ce ya kamata a kashe annabi, dan dukkanin wanda Allah ya kaddara zai zama annabi, Allah ba zai sa shi daga cikin mutanen banzan da za su aikata abin da zai ja musu kisa ba. Ko Annabi Musa alaihi salatu wassalam da yayi kisa ba ya zama annabi ba ne. Lokacin da ya kisa bai zama mai ba, bai zama annabi ba, ba manzo ba ne. Daga baya ne aka bashi annabta. Tsakanin kisan da zaman sa manzo akwai shekaru, ba ma ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba bakwai ba, shekarar za ta iya ba 10 baya. Sannan ya zo mene? Ya zo manzo. To menene dalilin da yasa aka ce wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqq? Shi wannan bighairi al-haqq na magana ne akan kisa din, ba yana magana kan annabawa ba. Domin kisa kala biyu ne: akwai kisan da yake bil haqq, akwai kuma kisan da ake yin shi bighairi al-haqq. Idan mutum ya kashe wani haka kawai babu dalili, shin yayi kisa ne bil haqqi? Ba bil haqqi ya kisa ba, haka kawai ya kashe bighairi al-haqq. To amma shi wannan da ya kashe wani sai aka ɗau mataki a kansa na kashe shi, shin kisan ta da aka yi shi kuma menene? Bighairi al-haqqi ne? A'a, bil haqqi ne. Mun fahimta yi. Kamar yadda can wata ayat ta qala rabbi hukum bil haqq, ya ce ya Ubangiji Allah, kai hukunci da gaskiya. A kai hukunci bil haqq, hukunci da gaskiya. Shin dama Allah na hukunci da ba gaskiya ne? Mun fahimci abin da ke nufi? Allah na hukuncin da ba gaskiya ba yana nufin cewa akwai hukunci guda biyu a wajen Allah, akwai na gaskiya da kuma wanda yake ba na gaskiya ba. A'a, wannan bil haqqi din sifa ce ta al-hukmu, ba hukuncin shi Allah ba. Na daga adatan ɗabi'ar hukunci to kala biyu ne. Akwai hukuncin da ake na me? Na gaskiya, akwai kuma hukuncin da ake ba na gaskiya ba. Saboda haka hukum bil haqqi na komawa ne zuwa ga lafazin hukuncin, ba aikin da shi Allah ke ba. Asalin Allah baya hukunci sai na gaskiya. Allah sa mu fahimci abu. Shine ne shi ma wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqq, suna kashe annabawa ba tare da annabawan sun yi laifin da za a kashe su ba. Zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Allah ya ce hakan fa ya faru da su ne saboda sun saba wa dokokin Allah kuma sun ƙetare iyaka. Malaman suka ce saboda tsabar rashin kunya da ƙeƙashewa da bushewar idanun banu Isra'ila, akwai ranar da rana ɗaya suka kashe annabi 70. Annabi 70 suka kashe a rana guda. Amma kuma bayan sallah azhar aka fita kasuwa aka ci gaba da hada-hadar kasuwanci a garin. Garin da aka kashe annabawa 70. Bayan sallah azhar kuma aka je aka ci gaba da hada-hada, ma'ana ko a jikinsu. To ba mun ce ba a yi ba. Ba mu kuma iya miƙa wuya mu yadda mu ce an yi ba. Ka fahimci abu? Abin da ne muka ce a ɗan ƙara bincikawa. Illa iyaka kawai. Allah ta'ala ka ƙara ganar da mu. Me Allah ta'ala ya ce gaba? Allahumma innal ladina amanu.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر
Innal ladhina amanu, Allah ce lalle waɗanda suka yi imani, Allah tabbatar da mu cikin su. Wallazina hadu, da Yahudawa waɗanda suka ce inna hudna ilayka. Wan nasara, da kiristoci waɗanda suka ce nahnu ansarullahi. Wasabi'in, da sabi'awa. Allah ce man amana billah, duk wanda ya yi imani da Allah, ya kadaita Allah subhanahu wataala shi kadai a wajen bauta, wal yawmil akhir, kuma yayi imani da ranar lahira, wa amila salihan, ay wa amila amalan salihan, falyamal amalan salihan, wa amila salihan, ya aikata aiki wanda yake nagari. Allah ce to ire-iren waɗannan jinsi ko waɗannan ɓangarori, falahu ajruhum inda rabbihim, Allah ce suna da sakamakon su da ladar su a wajen ubangijinsu, wala khawfun alaihim, kuma ba su tare da tsoro, wala hum yahzanuna, kuma ba sa bakin ciki ran da za su bar wannan gida ta duniya. Ma'ana duk wanda ya zama mutumin kirki, ran da zai mutu ba zai mutu da bakin ciki ba, ba kuma zai mutu a tsorace ba. Dama ai bakin cikin ɗaya ne, kana bakin cikin abin da za ka bari bayanka na matanka da 'ya'yanka da dukiyarka da komai. Kana bakin cikin yaya za ka bar ma wasu. Don duk yadda mutum zai so ɗansa, to ya kusan dukiyar fiye da ɗan. Don ba a taɓa samun wanda ya tattara kowa da komai ba 'ya'yan ba ya ce shi ya zauna ba komai, kawai ya koma gefe, sai da ɗan ba su wasu abubuwa. Wani abu za a bayar ya ɗan riƙe wani abu. To mutum yana so kowa ya so ranar mutuwarsa idan dai bai ma Allah aiki ba, to zai ji bakin ciki, zai ji damuwar shin wai yanzu in ya mutu ƴaƴan nan fa su za su haihu dukiyar nan, matan nan fa su za su gaje dukiyar nan, kuma ma daɗin daɗawa ƙila ma daga cikin mata na akwai wata ƴan ƙarama ƴan matashiya hakan nan za ta je ta auro wani, ba mamaki ma wane ne za ta auro. Akwai wani ciki ko babu? Amma mumini ba ya tare da wannan damuwa. Allah ce kuma ba su tare da tsoron me za su tarar gobe, me za su tarar a kiyama. A su mutanen kirki ne, suna da imani da yaƙinin cewa 'yan aljanna ne. Dan ƙa'ida shine mutumin kirki kafin mutuwansa Allah na tabbatar masa cewa shi mutumin kirki ne. Me ayar take cewa? Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Bayan nan mami walakum fiha ma tashtahihi al-anfus wa lakum fiha ma tad'un, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Kaji ma ashe nuzulan min ghafurir rahim. Allah ka azurta mana jin wannan kalma. Kaga waɗannan kalmomin guda biyu, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, ko akan su ne muke magana. Shi yasa nake cewa dukkanin mumini baya tare da wannan damuwar kafin ma ya bar duniya sai Allah ya tabbata masa. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, Allah ce lalle waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah kadai, shi ɗaya ne za mu iya bautata ma banda waninsa. Kuma staqamu, sannan suka yi tsaye akan hakan, suka tsayo akan hakan, suka yi da cewa ba su bautar kowa ɗin sai Allah, ba su zama munafukai ba. Allah ce ire-iren waɗannan bayi lokacin mutuwarsu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'iku suna sassauka a kansu lokacin mutuwar ba, suna ce da su Allah ta khafu, kar ku ji tsoron inda za ku, ba ku da matsalar komai, wala ta hazanu, kar ku ji bakin cikin abin da za ku bari bayan ku, ba ku da damuwar komai. Kai balma wa abshiru, kuma akan ku bishara, ku yi farin ciki bil janna, da aljannan nan allati kuntum tu'adun, wacce ake maku alƙawarin ta gidan duniya. Kuma kar ku manta nahnu awliya'ukum, mu din mu ne masoyanku. Mala'ika ke ce da kai ni masoyinka ne. Fil hayatid dunya, tun daga nan rayuwar duniya, fil akhirah, haka lahira, wala kun fiha ma tashtahihi al-anfus wala kun fiha ma tashtahi anfusukum. Allah ce dukkanin abin da rayukan kuke buƙata ku aljanna, wala kuma tad'un, duk abin da kuke kira ce a baku kaza, a baku kaza, Allah ce akwai. Wannan nuzulan min ghafurir rahim. Allah ce liyafa ce, masauki ne daga wajen mai gafara Allahu ar-Rahim, mai jin Allah ta'ala kamar rahama ka jiga.
Ɗan uwa, mu dage mu yi dan Allah, dan mu samu jin wannan kalma ɗin lokacin da muka zo cikawa. Wallahi dukkanin wanda bai da imani, idan rayuwarsa ta zo ƙarshe, to tsufa sai ya kasance mai daga cikin jinsin waɗanda su kuma mai Allah ke faɗa a kansu. Eh, alladhina tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Allah kar ka samu daga cikin wannan bayi. Mala'iku za su karɓi rayuka, amma hal nasu suna masu zaluntar kawunansu da kansu. Mala'iku sun kalubalance su, wai menene aikin da kuka aikata? Suka ce to ai mu ba daman yin aikin, ai an mana fin ƙarfi, an fin ƙarfin mu ne. Mala'iku za su ce alam takun ardullahi wasi'a, ashe ƙasar Allah ba ta da yalwa, dan me fatuhajiru biya bai ku hijira cikin ƙasar Allah ba? Daga ba excuse, babu wani hanzari da za ku kawo. Shi yasa Allah ke ga maka watan mala'ika menene fa kaifa idza tawaffatumul mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Yaya lamarin zai kasance idan mala'iku suka zo suna karɓar rayukansu, yadribuna wujuhahum, suna dukan fusakunsu, wa adbarahum, da bayan su Alaji. Allah kar ka sa mu zama haka. Allah kar ka sa mu zama haka. Allah kar ka sa mu zama haka. Mala'ika zai shi faɗa hannunsa, wal mala'ikatu ba su du'a aidihim akhriju anfusakum. Mala'ika ce ba ni ranka da kanka, kai ba ma san ina yake ba tukuna, baka san ina yake ba, baka sani ba. Ai babu musibar da ta wuce a baka bindiga a ce ka shi kanka, a baka wuka a ce yanke kanka da kanka. Akwai fitina. Allah kar ka nuna mana. Allah ka lamunce mana da imani. Allah ka sa mu cika da wannan imani. Allah ka tashe mu da wannan imani. Allah ka tashe mu cikin bayinka nagari, mutanen kirki. Allah ya ce wa in akhadna mithaqakum, ku tuna lokacin da muka riƙe alƙawarin ku ya ku bani Isra'ila, cewa za ku bautata mana mu kaɗai. Wa rafa'na fawqakum at-tur, muka daga dutse sama da ku. Kai, bani Isra'ila akwai taurin kai. Yadda ka san yaro mara jin nan, ka san yaro mai ji da ka ce yayi zai yi ne, amma mara ji ka daga bulala ka zare ido sannan yayi. To su bani Isra'ila ɗabi'a su kenan. Eh, ɗabi'a su kenan. Kafin su bautata ma Allah subhanahu wataala, sai da aka daga dutse sama da su, suna kallon shi gashi a sama. Aka ce ɗayan biyu, ko bauta ko mutuwa, ko dai ku bautata mana ko kuma ku mutu nan take. Shine wa idna taqana al-jabala fawqahum ka'annahu dhullatun wa dhannu annahu waqi'un bihim khudhu ma atainakum biquwwa. In ba banu Isra'ila ba, Allah sauka, Allah sauka. Muka ce da su khudhu ma atainakum biquwwa, ku riki abin da muka ba ku da ƙarfi, ma ku yi aiki da shi. Wa zkuru ma fihi, ayi ta tilawa a taura. Wa zkuru ma fihi, ayi ta tilawa qur'ani. Wa zkuru ma fihi, ayi ta rubutawa allo a kwame shi. Wa zkuru ma fihi, ayi ta taqara, ayi tilawa, ayi ta kowane ɓangare a liji. Qur'ani na buƙatar bibiya, Qur'ani na buƙatar bita, Qur'ani na buƙatar a yi tare da shi kullum da kullum. Kullum haka yake buƙata shi, dan kullum kullum ne. Qur'ani dan kullum kullum ne. Wanda ya ce daga shekara sai shekara, to akwai matsala. Zai zo ya yi ta dibi-dibi, ya yi ta kama kame, abin da ma yake so ya fahimtar a kasa ganewa. Saboda me? Saboda ya yi nisa da littafin. Wa zkuru ma fihi, ku yi ta ambato da nanata abin da ke ciki, la'allakum tattaqun, domin ku zama masu cikakkiyar takawa. Allah ka samu zama haka.
Amin.
Thumma tawallaytum, Allah ta'ala ya ce sa'an sai kuka juya da baya, min ba'di zalika, bayan wannan alƙawari da aka yi da ku. Falaula fadlullahi alaikum, Allah ce in baicin rahama ko falalar Allah da ya maku ku kanku, wa rahmatuhu, da kuma rahamarsa, lakuntum min al-khasirin, da kun kasance daga cikin masu asara. Amma saboda rahamar Allah da falalarsa sai ya keɓo ku, ya hana ku kula lalace, hana ku yin asara. Allah kar ka samu ita.
Amin.
Allah ta'ala ya tuna musu da wata magana, tsohuwar magana wacce sun san da zamanta. Eh, sun san da zamanta, duk da zamani ya wuce, to amma suna da labarin abin da ya faru baya.
Allah ce wala qad haqiqa kuɗin fa alimtum, kun san, kun san, kuna da masaniya game da allazina atadaw minkum, waɗannan da suka yi shishigi suka ƙetare iyaka minkum daga cikin ku sabti a lamarin yin su ranar Asabar. Mu kula yan uwa, wannan su da aka haramta ma Yahudawa su yi ranar Asabar ba fa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. An hana su su ne tun lokacin Annabi Musa alaihi salatu wasallam, tun zamanin sa ne. Ba yanzu ba ne. Kar ka ɗauka yanzu ne, matsalar ba na yanzu ba ne, hukuncin ba namu ba ne mu, hukunci ne na banu Isra'ila. Hukuncin ba naka ba ne kai musulmi, duk da na san wasu na da fahimtar haka. To amma ni ban da fahimtar hakan. Kasantuwar kuma ban da fahimtar hakan ba dole ba ne kuma an fahimtar da kai ka fahimta. A ƙa'idar karatu kana karanta da al'umma abin da kai ka fahimta ne, ba abin da wani ya fahimta ba. Idan na ce zan ɗora wani akan fahimtar wani ba tawa ba, to akwai matsala. Ai ba ma san me ka fahimta ba tukuna. Ni na san me na fahimta, saboda ka karantarwa abin da ni na fahimta shine zan fahimtar da kai. Saboda ni abin da Allah ya fahimtar da ni na karatu ne, ba kuma ina nufin cewa ba wanda ya sani sai ni kaɗai ba. A'a, akwai malamai manya-manya da Allah ta'ala ya ɗaukaka darajarsu, ya ba su matsayi, ya kuma fahimtar da su, ya ganar da su abin da yake so ya ganar da su. Amma ni kam bai ganar da ni cewa haramcin su na ranar Asabar har mu kanmu yana aiki ba. Ni yanzu ban fahimci wannan fahimtar ba tukuna. Sai dai zuwa gaba idan Allah ya so in yi wannan fahimtar to ba mamaki. Amma yanzu kam dai gaskiyar magana ni ba na akanta. Kai kuma da kake kanta ban ce ka bari ba. A'a, ka ci gaba da karatu, in ci gaba da karatu. Ran da Allah ya sa ni na gane cewa naka ne daidai, in dawo kan naka. Ran da Allah ya sa kai ka fahimci cewa nawa ne daidai, to ka dawo kan nawa. Wannan shine adalci. Ba wanda zai iya raba wani da fahimtarsa. Ita fahimta aka ce fuska. Eh, fahimta fuska, kowa da irin tashi. Yanzu ne ga mun taru da yawa, amma fuska ta ni tawa ce ni kaɗai. Ba a ganin Alhaji Murtala ce ga Alkashinawi. Mun fahimci abu da an kalli fuskar sa an san tashi ce, da an kalli tawa an san tawa ce, in an kalli ta wannan an san ta wannan ce. Saboda haka ita fahimta fuska ce, kowa abin da ya fahimta shi ya kamata ya tafi a kai. Kuma ban ga dalili da zan zo in tsandaura mutum cewa dole dole sai aiki da abin da na fahimta, babu dalili. A'a, ka je ka aiki da abin da ka fahimta, ni kuma ka banni in aiki da abin da na fahimta. Abin da kawai da ya kamata mu juna mu adalci, kan mu zama munafukan juna.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kar mu zama munafukan juna. Idan wannan ita ce fahimtar ka, ni kuma ga tawa fahimtar, to babu dalilin da lokacin da ni na faɗi tawa fahimtar kuma ka tashi ka je gefe kana cewa kaza kaza, Alkashin ya ce kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, mu wannan kaza kaza, tun kafin ya zo duniya na aka karanta da mu kaza. Wannan wata matsala ce ta daban. Lokacin da kake wannan maganar sunan ka munafiki. Kawai ila iyaka ba kuma ka fahimta da wannan layin ba. Wannan ila iyaka take ne. A'a, shi karatu sunansa karatu. Idan na ce yau fahimtar wani zan dora ku, to akwai matsala. Allah sama na ganewa. Saboda haka idan ka kalli ayoyin ka haɗa hancinsu, ka haɗa hancinsu, za ka gane wasu ne suka yi ba daidai ba aka jarraba su. Ai asalin kisar Banu Isra'ila sun zo suna ta kayya kayya, suna ta cece kuce, suna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saki layi. Sai ya ce da su, a'a, ni ke kan layi, ku ne kuka saki layi. Kuma bari in tunatar da ku, ba yau kuka fara sakin layi ba, iyayen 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 ku tun farko su suka fara sakin layi. Shine wasu alhu idan sun matsa maka tambaye su, kar su ga cewa kamar baka sani ba. Wasu alhum, kamar mutum ne yanzu ya zo ya takura maka cewa kaza kaza, ko gidanku an samu wanda ake ana zargin shi da kayya kayya, sai ka ce to kai kuma kakanku na bakwai ba hukuncin kisa aka yanke mashi ba saboda dan fashi ne? Ko ka ɗauka ba mu sani ba? Zai ƙara cewa wani abu sai ya shiru. Ya san labarin, shi ya sani. Wannan fa shine dalilin tado wannan maganar. In baicin haka Allah ba zai tada wannan maganar ba. Wasu ne aka jaraba. Idan da kuma dokar tana aiki akan mu ne a fahimta ta, da yau ɗin nan sai mun samu bari. Dan da duk wanda ya yi su ranar Asabar sai Allah ya maida shi guri.
Da wannan ayar tana aiki a kanmu, da in ka je su ranar Asabar sai ka samu kifin ya sha bamban da ranar Alhamis. Amma wallahi yadda za ka sha bakar wahala ranar Juma'a ka kama kifi, haka za ka sha bakar wahala ranar Asabar ka kama shi. Ba mamaki ma ka fi samu ranar Lahadi ko Litinin ko Talata ko Laraba ko Alhamis, ka fi samu ranar Asabar ka zo baka samu komai ba. Su kuma wancan jarabawar da Allah ya musu, Allah ya ga maka: was'alu anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr idh ya'duna fi as-sabt idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum. Kaji maganar fa, kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Haka muka dinga jaraba su, su muka jaraba ba ku ba, saboda fasikancin da suka yi. Kamar yadda Allah ke ga maka: inna balawnahum kama balawna ashabal janna idza aqsamu la yasrimunha musbihina wa la yastaqmun. Wannan jarabawar da aka ma ashabul janna ta shafe mu? Ba ta shafe mu ba. Saboda idan zaka bi nassin Alqur'ani, zaka bi shi zahirinsa, zaka ga waccan ayar ba ta da alaka, waccan dokar ba ta da alaka da wannan al'ummar. Was'alhum, tambaye su, anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr, game da wannan alƙarya wacce ta kasance tana rayuwa a bakin teku. Ita ɗabi'a ta rayuwa take a bakin teku. In ya'duna fi sabti, lokacin da suke ƙetare iyaka a ranar Asabar. In ta'tihim hitanuhum, lokacin da hitan jam'u hut, faltaqamahu al-hutu wa huwa mulim, lokacin da kifayensu suke zo masu yawma sabtihim, ranar Asabar ɗinsu, shur'an, a baje-baje, a watse, ga sunan kace-kace ko'ina, fatsa-fatsa ga sunan da yawa. Wa yawma la yasbituna, ran da ba Asabar ba fa, la ta'tihim, ne kaje kai ta shan wahala babu kifin. Allah ce kazalika, yadda kaji hakan nan fa, na bulu ma ka muka dinga jaraba su bima kanu yafsukuna, saboda fasikancin da suka mana. Wa idh qalat ummatun minhum lima ta'izuna qauman illahu muhliku aw mu'adhibuhum azaban shadida qalu ma'dhiratan ila rabbihim wa la'allahum qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Ma'ana al'umma ta kasu kaso uku. Allah ya ce kar a yi su ranar Asabar, sai al'umma ta kasu kaso uku. Wasu suka ci gaba da su, wasu suka zama 'yan ba ruwan, wasu suka zama masu wa'azi. A nan an kawo maka lafazin masu wa'azi, wa idh qalat marasa wa'azi kenan, 'yan ba ruwan mu ke cewa dan me za a yi wa'azi. Wa idh qalat ummatun minhum, ka ce lokacin da wata ɗa'ifa, wata jama'a daga cikin su take ci da masu wa'azi, lima ta'izun, dan me kuke yin wa'azi wa qauman, mutanen da Allahu muhlikum, Allah zai halakar da su, aw mu'adhibuhum azaban shadida, ko kuma zai masa azaba, azaba wacce take matsananciya. Qalu, masu wa'azin suka ce muna masu wa'azi ne da ya kasance ma'azratan ila rabbikum, ya zama yankan hanzari zuwa ga Ubangiji ko la'allahum yattaqun, dan su ji tsoron Allah su bari. Dalilin wa'azin kenan. Amma me ya faru? Falama atau, falama nasu ma zukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'an su'i wa akhadna alladhina zalamu bi'adhabin ba'is bima kanu yafsukun. Allah ce lokacin da suka manta ma zikiru bihi, abin da aka tunatar da su cewa su ɗin nan fa haramun ne ranar Asabar, kar ku yi. Da suka manta suka yi kunnen uwar waɗancan, suka ci gaba da yi. Allah ce an jenan ladina yanhauna 'anil su, sai muka tseratar da masu wa'azi. Wa akhadna, sai muka kama alladhina zalamu, waɗanda suka yi zalunci, ma'ana suka yi su ranar Asabar, bi azabin bai asin, bi azabin bisin, bi azabin bisin, bi azabin ba'isin. Ka kula yi, ko bi azabin bisin, ko bi azabin bi'isin, ko bi azabin ba'isin, ko bi azabin bai asin. Kusa ku guda nawa? Guda huɗu duka an karanta, duka ma nasu guda da azaba wacce take matsananciya. Saboda me muka masu hakan? Bima kanu yafsukuna, saboda fasikancin da suka yi. Saboda haka wannan alaƙar tasu ce ba tamu bace, wannan hanin nasu ne ba namu ba ne. Kawai kai ne idan zaka zo da wata fahimta, to ka zo da wata fahimta ta daban, amma ba wannan ba.
Matsalar a nan take. Inda duk wanda ka ji ya ɗora kan wancan fahimtar, to a nan ne matsalar take. Bari ka ji kuma yadda abin yake. Allah ya ce wala qad alimtumul ladina i'tadu minkum fis sabti. Haqiqa kun san waɗanda suka yi shishigi, suka ƙetare iyaka daga cikin ku al'amarin yin su ranar Asabar. Da suka yi su ranar Asabar, Allah ce kulna fa qulna lahum, sai muka ce da su kunu qiradatan, ku zama birai, khasi'ina, kuna kaskantattu. Wannan mai da su biran da muka yi, faja'alna nakalan, sai muka sanya wannan mayar da su birai ya kasance azaba ce lima baina yadaiha, ga waɗanda kan idan su abin ya faru, wa ma khalfaha, da waɗanda za su zo a baya idan suka taka dokar mu, mu ma za mu masa abin da muka ga dama. Irin yau mu laifin da muka yi ma Allah daban, laifin da su waɗancan suka masa daban. Su wancan lokacin da suka yi aka mai da su gure, mu kuma yanzu aka tada wasu suna kashe mu. Shine kawai yadda Allah ke da dama da iko a wancan lokacin, ya dama da fawa da iko a yau. Nau'in da Allah ya biya kashe waɗancan in su masa laifi daban, to idan an yi wani laifi na yau kuma hanyar da Allah zai biya kashe na yau kuma daban. Allah sa muna gane. Mun sanya shi wannan halakarwa ya kasance ibra, ya zama abun kula, ya zama abun lura, lima bai ne dai haka waɗanda kan idan su aka yi sun ga abin da ya faru, ma khalfa wanda zai zo baya shi ma ya ga abin da wasu suka yi da suka saba ma dokar Allah, ya ga abin da Allah ya masu, shi ma idan ya kuskura aka ɗora shi akan doka ya saba, to shi ma tabbas za a mashi tashi hukunci ko za a mashi nashi hukunci. Mu kula da kyau. Akwai hukunce-hukunce da suka yi daidai da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma shari'a ta Annabi Musa alaihi salatu wasallam, amma akwai hukunce-hukuncen da kuma sun sha bambam. Ko ba haka ba? A yi haƙuri, karatu ne kuma fage ne na ilimi. Kawai abin da ke buƙata shine idan har za ka tashi wannan karatu da na kawo, to kama sai ka kawo hujja ta ilimi. Ban kuma ce na fi komai, na ƙara jaddadawa.
Gaskiya ne.
Wallahi samsam ina yi ne don me? Don ƙoƙarin tsamo al'umma daga wani wuri zuwa da su a wani wuri. Akwai shari'ar da ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ta Annabi Musa da ta Annabi Isa da ta Annabi Dawud da duka ɗaya ne. Akwai kuma shari'ar da ta sha bamban, ba ɗaya ba ce. Mun kula yi. Idan mun kula ba daɗe wannan, mun ga Banu Isra'ila sun bautata ma ɗan maraƙi, sun yi shirka ko ba su shirka ba? Menene hukuncin su? Kisan kai ko su kashe kawunan su shine. To amma mu yanzu wannan al'ummar, idan mutum ya yi shirka, me hukuncin sa? Ya tuba, ya yi istighfari. Shin dan Allah idan muka ɗauko shari'ar Annabi Musa muka ɗora ma wannan al'ummar, mun yi daidai? Mun yi daidai ba. Kuma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ne dan ya sauƙaƙa dukkanin abin da ya zo mai tsanani. Kai ba ma zuwan Annabi Muhammad ba, tun zuwan Annabi Isa ya sassauta wata doka da ke cikin Attaura. Dan abin da Annabi Isa ya faɗa wa Bani Isra'ila shine me? Wal uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaikum. Na zo ne dan in halasta muku sashen abin da da can haramu ne, amma yanzu ya zama halal. Allah sa muna ganewa, Allah sa muna fahimta, Allah kuma ya buɗe zukatanmu ya fahimtar da mu, Allah kuma ya cire mana son zukata ya ba mu ikon ɗauka. Don wani shi ya gane, amma matsalar shine wane ne ya faɗa, wa ya faɗa, shekarunsa nawa, me ya sani, a ina yake, wa ya san shi, wace rawa yake takawa. Ina ruwanka shin dokar ta Allah ce ko ta wani? Kar ka kalle ni, ka kalli Allah subhanahu wataala. Wallahi duk wanda ya kalli malaminsa bai kalli Allah ba, to ya tabi, yayi asara ko waye. Ba a kallon malam, ana kallon Allah ne. Idan kuwa ka kalli malam baka kalli Allah ba, to malam zai kai ka zuwa ga bata. Akwai da yawa daga cikin malaman da suke dora al'umma kan bata, kuma mutanen al'umma ta bi malaman saboda me? Ba Allah suke kallo, malaman suke kallo.
A faɗa a faɗa. Ni kar Allah ya nuna man randa zan gane abin da yake na gaskiya, amma in gaza faɗansa saboda tsoron kar wani ya yi da ni bayan tashi. Kar Allah nuna man wannan ranar. Duk yadda wani zai caccake ni, wani zai zage ni, wani zai hantare ni, wani zai tsane ni, wannan ba ta hana da faɗa abin da Allah ya fahimtar da ni.
Gaskiya ne. Allah saka da alkhairi.
Gama kai ba ka taɓa ci gaba sai an soke ka.
Gaskiya ne.
Wasu da yawa ba su fara sauraron karatu na ba sai da suka ta ta je kunnensu. Suka ta ai alkashinawun nan ya taso ya ce ba wanda ya san komai, shi kadai ne, kayya kayya, ya zagi kaza, ya gwada ba ce wai ya me ya faɗa. Bari ji me ya faɗa.
Shikenan mutum zai kama ji.
Daga wannan jin kuma shi kenan an riga an wuce wurin. Saboda da yawa wanda zai baka labari ba zai gama gaskiya ba. Abin da aka faɗa daban, abin da ake aiwatarwa daban. Saboda haka ita gaskiya tsage ta ake kuma ana isa da ita akan kowaye. Shi yasa dan tsakanin da na kwashi lokaci da yawa ina nasiha ga iyayen da suke ƙara aure ba bisa ƙa'ida ba. Suna sakin 'ya'ya su zama 'yan daba, su zama 'yan banga na siyasa, su zama 'yan sara suka, su zama ƙauraye, su zama ɓarayi. To haka kuma bai kamata kuma in gafala ba game da abin da wasu daga cikin malamai suke na cin amana. Ba zai samu kau da kai ba game da abin da wasu daga cikin malamai suke yi na cin amana. Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, akwai malaman da suna cin amanar al'umma, suna cin amanar 'ya'yan al'umma. Mutum ya ɗauko ɗansa gari ya gararratun daga uwa duniya ya kawo maka don ka karanta da shi addini. Kai kuma ba addinin ba ne damuwarka, a'a, kai damuwarka shine ya zai kawo maka kuɗi. Ka ɗora masa cinka a kansa, shanka a kansa, suturarka a kanka, a kansa, komai da komai naka akan almajiranka. Akwai wani matsalar ko babu? Malami baya sana'ar fari, baya sana'ar baki. Yaya ba zai tsandaura wa ɗalibi dole je ya kawo kuɗi ba? Ko dai ya kawo kuɗi ko a masa bulala. To idan yaro ya san bai zai iya kawo kuɗin nan, to dole ya je duk ma abin da zai samu kuɗin da ya samu. Wannan gaskiya ce, mun ki ko mun so haka take, akwai wannan matsalar. Kuma galibin wannan matsalar inda tafi kamari, tafi ƙauri, tafi tsananta shine jihohin da suke da alaƙa da kudancin ƙasar nan. Irin abin da ya shafi jihar Kaduna, Niger, Nasarawa da makamantansu. Waɗannan jihohin, Jos, Plateau, waɗannan jihohin sun yi kamari matuƙa wajen me? Wajen tsandaurawa almajirai sai sun kawo kuɗi. Wanda wannan dalilin tsandaurawan da ake tsananta ma da ake ma yara cewa sai sun kawo kuɗi yasa wasu suke zuwa su yi bola bola.
Wallahi wala dole ne.
Yanzu idan kai nan wajen Niger State, kai wajen Abuja, idan ka raba malaman makarantun allo 100 da ke Abuja, kaso 95 cikin 100 ba su da sana'a. Malaman kawai sun kalli almajiransu ne suke masu komai. Kuma inda za ka gane wannan, da kaga malami ya samu tilawa, ya samu Kur'ani, amma ya ƙi zama Katsina ko Zamfara ko Sokoto ko Kebbi, da ka ji an ce wani arama ya haɗa tilawa sai yana aka ce yana Abuja, to wallahi abin da ya tafi kenan. Ya je ya buɗe makaranta, a kama masa 'ya'yan al'umma, ya mayar da su jarinsa, da su zai nemi kuɗi. Wanda abin ban takaici, abin kaito, abin asha, idan kana yawatawa a cikin abin da ya shafi Abuja, kana yawata gefe-gefe iyaka iyakan kenan, kana yawata abin da ya shafi Niger State, idan ka kalli galibi matasa da suke fanɗararru lalatattu, galibinsu za ka samu waɗanda haka almajirci suka lalace. Yaro ya tafi yana bola bola, bai da aiki sai shiga bola.
Ita kuma na daga ɗabi'ar bola tana tara datti da ƙazanta. Waɗannan iskokai miyagu, ina ne matattararsu? Bola. Idan yaro shi kuma ya kasance bai da wajen mu'amala sai cikin bola, me zai faru? Dole ya haɗu da aljanu. Daga nan yaro ya kangare, yaro ya fanɗare, ya kasance bai gane karatu, bai ma son zuwa makaranta. Za ka ga suna aski, mummunan aski a jiki. Wallahi idan kai wannan yankin na kudancin nan, idan ka ga an yi wani mummunan aski, galibin masu wani askin almajirai ne, sai dai suke a koya. Wannan gaskiya ce wacce dole mu faɗa, dole mu faɗa, dole ne mu faɗa. Kuma idan kai wajen wannan yankin, akwai waɗanda za ka samu masu kiran kansu malaman nan, wallahi za ka same su suna shan bommi. Bommi nike gama kwanan bommi. Bommi, an san bommi yayi ko? Giya ce alaji. Wallahi akwai daga cikin malamai, wallahi kaji na ce maka wallahi, wallahi akwai daga cikin malamai masu kuma da'awar bin Qur'ani amma suna shan bommi. Har abin kai co malami ya zo da safe a biyo shi da Qur'ani, ka gama da ta gama, to Allah ga wata malam, ga Bible ɗinka ka baro da ka je shan abin nan. Wannan dole mu faɗa. Ba kuma na kallon sa matsayin tonan asiri ko tonan siriri, a ina kallon sa matsayin gaskiya ce, isar da sako ne. In zaka gyara, ka gyara. Duk ɗan da aka aiko maka shi, aka baka shi, an baka ne don ka koya masa tarbiyya. Idan ka ɗora masa bin bola bola, to Allah zai tambaye ka ranar gobe kiyama. Allah zai tambaye ka ranar gobe kiyama. A dage a nemi sana'a. Muna ma Allah godiya, muna godiya, ba alfahari muke ba, muna godiya. Wannan tsangayar tamu mai albarka, dukkanin malaman da ke karantarwa, ka zo, kowane na da sana'arsa.
Gaskiya ne.
Ba abin da baya yi. Ya sai da ruwa fiye wata, wannan shi shekara ana sai da shi, a sai da mangwaron lokacin shi yayi, a sayar da raken lokaci yayi. Kai, ba abin da malam ba zai sayar ba inda zai samu riba a ciki, inda halin zai sayar da shi zai yi. Sannan damuna ta zo kuma a tafi gona. Akwai wani matsala ko babu? Akwai malaman da idan ka bi za ka ga 'ya'yansu ba su ma haɗuwa da almajiransu a wajen karantarwa, ba haɗa soje guda. Sai an duba wani arama wanda yake komamme ya haɗu a tilawa, sai a keɓe shi gefe a bashi 'ya'yan malam, shi su kaɗai zai karantar. Sauran 'ya'yan al'umma kuma ko oho. Akwai wani matsalar ko babu? Wallahi malami bai taɓa zama cika malami ma damar bai kalli ɗalibinsa matsayin ɗansa ba. Na daga shiru na kasantuwar malami ya zama malami, wajibun alaihi an yakuna aban qabla an yakuna mu'alliman.
Gaskiya ne.
Dolen dolen ka ne, kana buƙatar zama malami, to kafin ka zama malami dole ka zama uba. Ka zama uba kafin ka zama malami. Ma'ana ka ji kana son ɗalibinka tamkar yadda kake son ɗanka, to shine za ka yi samun damar da za ka ba shi tarbiyyar da ya kamata. Amma idan ka fi son ɗanka fiye da yadda kake son almajirinka ko ɗalibinka, ba za ka yi ba shi tarbiyyar da ya kamata ka ba shi ba. Akwai wani matsala. Ƙa'ida ne ka riƙe wannan, ka ji kuma wani a jikinka. Kuma idan har kana buƙatar ka iya isar da saƙo akan kowane ne, to ka ɗauke shi matsayin ɗanka lokacin da kake karantar da shi.
Gaskiya ne.
Ɗanka akwai abin da za ka ji tsoron gaya masa? Ɗanka akwai abin da za ka ji kunyar gaya masa? Ɗanka akwai abin da za ka ji shayin gaya masa? To idan ka kalli ɗalibinka a matsayin ɗan da ka haifa, to za ka iya ga mashi komai na doka kuma ya kiyaye. Amma idan ka masa wani kallo na daban, to ina ga maka saƙon ba zai iya isa ba. Saƙon mene? Ba zai iya isa ba. Allah samu fahimta abin da yake so mu gani. Wannan faɗakarwa ce, faɗakar yau wai ta yau a cikin gida ne, ba a waje ba, a cikin gida ne. Malamai a sa ido akan tarbiyyar da aka aiko maku, a sa ido game da amanar da aka damƙa maku. Idan ka san ba ka iya riƙe amanar, kar ka karɓa.
Gaskiya.
Abun ban takeici, kaga malami shi kan shi gidan haya yake, amma kuma yana ta karɓa almajirai. Sai dai zo makwabci ya bashi aron zaure, wannan ya bashi aron shago, wannan ya bashi kaza. Idan kuma mai gida ya ce yana buƙatar shagon sai sa 'ya'yansa saboda sun kawo ƙarfi, a ce bai da imani. Ba haka ba ne? A ce bai da imani, wai yaushe zai karɓi shagon da ya ba bayan Allah ya sa 'ya'yansa? In tambaye ka, tsakani da Allah, wa ya fi cancanta ya sa cikin ɗakin? Kai da ka karɓa, ka san ba ka da inda za ka aje, me yasa ka karɓa? Farkon fara abin tambaya ne, yaya za ka karɓi ɗalibi ba ka da inda za ka aje shi? Yaya za ka je ka an so matar aure ba ka da ɗakin za ka sata? Zai yiwu? Ka je ka yi aure? A ɗaura ma aure da 'yar mutane ba ka da ɗaki? Ko da an ɗaura auren to ba za ta tare ba.
Kuma tariya can gidansu.
Tana ina? Tana gidansu. Sai an yi yadda aka yi cuku-cukun da aka tare ɗaki ko da ƙwara ɗaya ne. Sannan me? Sannan a kawo ta. To kai ma bai dace ba ka karɓi 'ya'yan mutane a lokacin da baka da inda za ka aje su. Bai dace ba, ba daidai ba ne. Hakan bai kamata ba. Wannan kuma wa'azi ne, wannan kuma nasiha ce, wannan tunatarwa ce. Haka kuma Allah ya faɗa, faj'alnaha nakalan lima bayna yadayha wa ma khalfaha wa mau'izatan lil muttaqin. Shi wa'azi ga masu takawa yake amfani. Wanda duk ba muttaqi ma masa wa'azi bai gane bai kuma yadda. Mau'izatan wa'azi ne, tunatarwa ne, amma lil muttaqin, sai ga masu takawa. Allah tabbatar.